Kiranta na yi a waya na ce, "Suwaiba, ya gari? Kwana biyu baki leƙo ni ba. Akwai abun fa." Ta ce mun, "Bura?" Na ce mata eh. Sai ta ƙyalƙyale da dariya. Na ce, "Da ke da waye a cikin gidanku kike wannan dariya, ba kya tsoron su gane?" Ta ce a tana ɗaki ne kwance ke kaɗai, ita kaɗai. Na ce, "Ke kaɗai a cikin ɗakin?" Ta ce, na ce, "Da alama dai a tsirara kike a kwance." Ta ce min eh. A kwance take tsirara, tana ma wasa da nononta ne, ta ce mun. Na ce, "To ki zo ki karɓi bura don kina son ta sosai. Yau ki zo wuni zan yi ina cinki." Ta yi dariya ta ce, "Ba dai wuni ba kam. Zan dai zo a bani iya abin da zan iya ɗauka in tafiya ta." Na ce, "To ki zo ina jiran ki." Ta ce min, "To ga ta nan." Na ce, "Idan za ki zo kar ki sa riga, rigar nono, kar ki sa wando, kawai ki zo daga ke sai doguwar riga saboda kar ki ɓata min lokaci. Bura na kowane lokaci za ta iya yin ambaliya, ki sauri ki zo kar ki asarar ruwan daɗi." Ta ce min, "To ba na 'yan mintoci ba, nan ba da daɗewa ba zan zo." Ba a daɗe ba kuwa sai ga ta shigo, ta tura ƙofa ba sallama ba komi, daga ita sai wani dogon hijabi da doguwar riga. Ta tura ƙofa ta shigo. Ina kwance nima daga ni sai gajeren wando. Tana shigowa ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "To ba za ka tashi kai mun maraba ba irin yadda 'yan Indiya suke yi?" Na ce, "Yi haƙuri 'yan mata." Na tashi ko ina zuwa na rungume ta, ita ma ta rungume ni. Muka rungume juna, na ɗauke ta sai na aje ta. Na tura ƙofa na sa sakata. Sai muka dawo ta zauna a gefen katifa, ni ma na zauna, sai na fara ƙoƙarin cire mata hijabi. Na cire mata hijabi na aje gefe. Ta wuyan rigar na sa hannuna na fara wasa da nono, ina kama kan nonon ina ja. Ina kama kan nonon na fara ja. Ita ko ta kwanta a jikina ta ce, "Kai wasa da jikina sosai. Yau ka sha mun nono sosai yanda ya dace. Kai wasa da nonon nan kafin ka ci ni saboda ina son a taɓa nonon nan wallahi." Na ce, "To ai kuma nonon ne gani nayi kullum ƙara girma suke, ko kina shan maganin ƙarin girman nono?" Ta ce, "A taɓa mun da laguda mun da kake da hannunka su suka sa nonon suke ƙara girma." Na ce, "To shi kenan." Na ɗaga ta kuwa na cire mata riga sai na ga ba wando ba rigar nono. Na ce, "Wai haka kika zo?" Ta ce, "To ba kai ka ce in zo ba rigar nono ba wando ba?" Na ce, "Yi haƙuri 'yan mata, na manta ne. Ai kawai bari ki gani." Ni ma na cire wando na na jefar. Na kwanta, ta kwanta a jikina. Na fara shashafa ta tun daga cinyoyinta zuwa wurin durinta, ruwan wurin gashin maranta, cikinta, wurin cibiyanta, duk na yi mata wasa da su. Na zo har wurin nononta. Na fara murza mata, ina matsa kan nonon ina murɗa mata su. Na cika hannu da nonon na matsa, na zo wurin wuyanta, na shashafa wuyanta, na shafa har bayanta. Na dawo wurin ɗuwaiwukanta na shashafa mata su. Na shashafa mata ɗuwawunta sosai da sosai. Na shafa tun daga saman kanta kuma kasancewar ta tsefe kanta ba ta yi kitso ba. Na wargaza mata gashin kanta. Na sa harshe na cikin kunnenta na fara mata wasa da shi. Ina wasa da harshe na cikin kunnenta. Na zo na fara sumbatar wuyanta da leɓɓana. Ina sumbatar, na sumbaci bakinta. Ta turo min harshenta, shi ma na tsotsa harshenta, na tsotsa harshenta sosai da sosai. Sannan na dawo kan nononta. Na fara sumbatar nonon da bakina. Ina sumbata ta ce, "Ka sha mana." Na ce mata, "To ina zuwa." Na fara wasa da kan nonon da harshe na. Ina ta wasa da kan nononta da harshe na. Na tsotsi nonon sosai. Ina matsawa yayin da ɗayan nonon kuma na riƙe shi da hannuna. Sai ina wasa da kan nonon, ina tsotson kan nonon ɗaya. Bayan na daɗe ina tsotson wannan kan nonon ne sai na ɗan fara cizon shi a hankali da haƙorana. Wani daɗi mai haɗe da zafi zafi ya ratsa ta. Ta kwanta, ta ware ƙafafunta. Ina kallonta ta miƙa hannunta guda ɗaya ta fara shafa ƙofan durin nata tana wasa da durinta. Yayin da nake tsotson nononta ina ɗan cizon kan nonon, ina matsa ɗaya nonon da hannuna, ina cika hannu da shi ina matsawa. Ni kuma a lokacin burana har wani ruwa mai yauƙi-yauƙi yake fitowa daga cikinta.
Ruwan yauƙi sai fitowa yake daga cikin burana. Na daɗe ina wasa da ita, sai na riƙe hannunta da take wasa da durinta, na mai da shi gefe, na zura yatsuna guda biyu cikin durin, na kamo ɗan tsakan nan nata. Na fara lugugwita mata shi, ina wasa da ɗan tsaka, ina wasa da ɗan tsaka. Na daɗe ina murza mata ɗan tsakan, sannan sai na tura yatsuna cikin durin. Surr. A hankali na fara karkaɗa shi a ciki, ba irin zaro wannan ba. A cikin durin ne na bar yatsa na guda biyu, sai nake wasa da shi, ina zagayawa da yatsan cikin durin. Na zagayawa sai wani ƙara ware ƙafa take, tana buɗe baki tana nishi. Da a wannan lokacin fa ina tsotson kan nonon, ɗaya nonon kuma ina riƙe da shi ina matsawa, nake wasa da yatsuna a cikin durinta. Can kuwa da na soka mata, na zaro yatsun na soka, na fara sokawa da ƙarfi, ina sokawa da ƙarfi, ina sokawa da ƙarfi. Ina ciza kan nonon nata kawai sai tayi wani feshin ruwa shurr. Ruwan sai da ya ɓata min hannuna saboda yawan shi. A haka na fara, na ciro hannu yatsun da na sa a cikin durin. Na sa hannuna ɗayan a ƙofar durin ina shashafa saman da baki bakin durin nata. Sai shashafa shi nake yi. Ina shashafa shi, ina shashafa shi. Can na ƙara kamo ɗan tsakan. Na ci gaba da cizon kan nonon nata, ina matsa ɗaya kan nonon da hannuna. Ɗaya ina murza shi ina matsa wannan kuma in tsotsa in ciza, in tsotsa in ciza mata. Na ci gaba da wasa da yatsu hannuna ɗaya a ƙofar durin har zuwa wurin gashin maranta. Can kuwa ta ƙara yin wani feshin ruwa, ta yi wani kuka irin kukan dokin nan. Wani haniniya irin kukan doki, ta yi wani kuka ta ƙara feso ruwa. Tana ta fara wani irin yanayi haka, sai wani wurtsulawa take kamar wata macijiya. Saboda tsabar daɗi kamar za ta yi kuka. Can sai ta riƙe hannuna da nake wasa da durin nata. Ta rungume ni kuma sosai ta matse ni. Sai na dakata. Bayan da aka samu kamar minti 2 a cikin wannan yanayin ne, sannan sai na kwanta a gefenta. Na kwanta, na kama burana, na wasa da shi a ƙofar durin nata kuma. Ta ware ƙafafu ina goga mata kan burana a wurin durin nata. Can a hankali a hankali na samu na zirara mata bura a ciki. Na zirara mata buran cikin durin. Sai ta ce ka kwanta in hauka, na ce to. Na kwance a gadon bayana, ita kuma tana kwance a kan mara na, buran ya gama shigewa cikin durinta, na miƙa hannu na riƙo nonuwanta. Ina matsa nonuwanta, ita kuma tana cina a hankali ina daga kwance. Haka muka daɗe tana cina, tana cina, tana cina. Ta daɗe tana cina haka. Can sai ta kwanta a kan ƙirjina. Nononta duk suka zubo a kan ƙirjina, na rungume ta sosai. Tana kwance a hakan, ni kuma ina soka mata bura. Ina daga ƙasan nake soka bura, ta ƙara kawowa. Da ta kawo ne ta wani rungume ni ta matse ni sosai. Bayan da ta rungume ni ta matse ni ne mun daɗe haka a kwancen. Sai na juya ta na mai da ita ƙasa. Sai na dawo daga bayanta har sai da ta kai burana na gugan ɗuwawunta. Bayan da burana ya fara gugan ɗuwawunta ne na ɗaga ƙafafunta daga baya. Na kamo burana na saita ta wurin ƙofan durin nata, amma ina daga bayanta. Na soka ta shige cikin durin yadda idan na yi mata gwatso daga baya sai ɗuwawunta ya gogi burana, sannan buran ta koma can cikin duri. A haka ita kuma tana riƙe da kan nononta ɗaya tana murzawa ta rufe idonta, yayin da ni kuma na riƙo nonon guda ɗaya ina matsa shi ina soka mata bura. Ina matsa shi ina soka mata bura. A haka na dinga cinta, ina cinta, ina cinta a hankali, a hankali, a hankali. Mun daɗe ina mata wannan cin. Sannan sai na ce to mu canza salo, ta ce to. Ta kwanta a kan gadon bayanta ta ware ƙafafunta, durinta ya buɗe har sai da na hango jan nan na cikin durin. Sannan na kwanta na riƙe hannayenta, ƙirjina a kan nononta. Burana ta shiga cikin durin nata. Na kwanta a kanta. Na fara cinta, ina cinta, ina cinta, ina cinta. A hankali nake soka mata saboda yanzu na daina sokawa da ƙarfi. Domin 'yan matan da duk nake ci sun ce idan ina soka musu da ƙarfi jin suke kamar buran za ta wuce can cikin cikinsu. Za ta wuce ta shiga cikin cikinsu saboda tsabar tsawo da kuma kaurin burana duk ta cika durin sosai. A hankali nake cinta.
Sai kukan daɗi take yi, tana min wani shagwaɓa da kukan daɗi. Tana shagwaɓa tana kukan daɗi. Haka na ci ta sosai da sosai. Bayan da na ci ta ne can ni ma ko na kawo. Na kawo na zuba mata a cikin durin nata na kwanta a kanta. Mun daɗe a haka har sai da bacci ya so ya fara kwashe mu. Sannan na ce mata, in kin gaji in ɗaga ki fa, ki je ki wanka ki tafi. Ta ce ka bar bura a ciki mana mu huta haka. Na ce to. Na ƙara mai da bura na cikin durin nata muka kwanta. Ni da ita muka yi shiru mun rungume juna. A haka sai da muka yi bacci na wurin kamar minti 30. Bayan da na tashi daga baccin ne sai na ga burana har ta kwanta ta fito daga kanta daga cikin durin, saboda lokacin da take cikin durin a miƙe take, yanzu kuma ta kwanta da kanta ta nannaɗe har ta fito. Amma dai ga ta a ƙofan durin, ita kuma Suwaiba baccinta kawai take yi. Baccinta kawai take. Da na kalli durin nata inda buran ya fito sai na ga wani ruwa, ruwa ya fito daga cikin durin har ya ɗan bushe saboda ya sha iska. Duk ya yi wani zane-zane a jikin ɗuwaiwanta da bayan da gefe-gefen durin nata da ruwan ya ɗan jijjige ya kuma bushe ya yi fari. Na tashi a hankali na je banɗaki na yi fitsari. A tsirara na na tashi fa na je na yi fitsari. Bayan da na yi fitsari ne na wanke burana na yi komai, sannan na watsa ruwa na yi wankan tsarki. Na ɗauki tawul na ɗaura. Da na dawo na zauna a gefen katifar. Har yanzu baccinta take, hankalinta kwance da alamun farin ciki a fuskanta. Ina kallonta a haka na miƙa hannu na shafa fuskanta. Ta yi wani aje, ta yi wani miƙa irin ta ci daɗi ɗin nan, daɗi ya ratsa ta ko'ina da ko'ina. Ba wani damuwa a tare da ita. Na share ta kuwa. Ta ci gaba da baccinta, na ƙare mata kallo, ga ta kyakkyawa fara da ita. Ga faɗin ƙirji, ga manya-manyan nonuwa, ga ƙugu mai faɗi, kunkuminta da faɗinsa, ga ɗuwaiwuka lafta-lafta da su. Na ƙare mata kallo, ga dogayen ƙafafunta, ga fatar ta jaja sir da ita. Ga wani alamar murmushi a fuskanta wanda duk mace in ta sha daɗi za ka ga tana da waɗannan alamomin sun bayyana. Na ce kai gaskiya na ji daɗi, na yi sa'a fa kai, in ban da sa'a da kuma balaga da yake damun yarinyar nan, ai ka san ta fi ƙarfi na. Kalle ta fa kalan manya ce, amma yanzu gashi ta zo ta baje min duri na kwashe banza. To ya zan yi? Sa'a ce da ni. Ba ita ba ma, manyan mata ma zuwa suke yi in ci su. Ni kalan kayan da nake ci kayan manya ne. Saboda haka burana ba za ta kunyata ni ba. Ga kauri, ga tsawo, ga kuma ƙarfi. Sannan ga shi a daɗe ana yi. Sai in yi kaman ci uku in ma mace ruwa uku. Kafin in yi ruwan nan uku gare ta, ita kuma ƙila wata ta yi ruwa ya kai 10 ga masu yawan ruwa kenan, masu mai yin ruwa biyu, uku. Su kuma wata ma da ƙyar take bari in mata ruwa ɗaya saboda tsabar ta kawo, ta kawo, ta kawo. Ni kuma ban kawo ba. Ku ci gaba da bina a wannan shiri da kuma labari mai suna Kayan Manya. Kar a manta a danna mana subscribe domin haka.